Allah muna gode masa, domin a kodayaushe Allah shine abin godiya.
To, okay, na ji. To yanzu ake ciki?
Abin da ake ciki shine ka shiga mota mu tafi mu je mu sai abin da ya kamata mu saya da za mu yi amfani da shi a cikin.
Eh, lalle ni ma na yi wannan tunanin, sabila da kaga kudu ne, ba komai nasu ne za mu iya amfani da shi ba.
Nasihar da zan ma a nan ita ce, ba kai ba abokanan banza. Abin da ya kai ka ka tsaya ka yi shi, kuma a tsaye da sallah. Duk wani abu da kake, idan lokacin sallah ya yi, a tsaida a je a yi a sauke farali.
Insha Allah da abubuwan da kike faɗa mun yake da su.
Wani abin almara da kuma ban al'ajabi, wata alƙarya ce da aka samu gaba ɗaya garin ba sa sallah, babu addini, ba su ma san menene gabas ba ballantana yamma. Sai dai kash, akasin da aka samu, 'yan bauta ƙasa da suka shiga garin domin ganin cewar sun isa musu da ilimi, musamman irin na zamani. Sai dai kash, inda gizo yake sakar ba nan ake sarrafawa ba.
Jessica, wai ina kike zuwa ne idan aka aike ki ba kya dawowa da wuri?
Na tsaya jiyo miki wani sabon labari ne.
Sabon labari? Wani irin labari kika samu mu?
Wai ranar Laraba za a je garin Durom tambayo mu Yarima auren Omi.
Ta a makera sai ga ta a masaka. Menene lissafin kuma menene shirin? Ta ya suke samun diddigen da kuma lissafin? Lallai kam, Auren Kabila.
Ya Allah, Allah ina roƙonka, Allah ka tsare min yayana, Allah ka kare min shi, Allah ka tsare shi da sharrin mutum da sharrin aljan, Allah ka dawo mana da shi gida cikin ƙoshin lafiya.
Haka zalika, hannu ɗaya kuma sarkin garin ya sha alwashin duk wanda aka gani yana ibada, kowace iriya ce, idan ba ta gado ba ta uwa da kakanni, to tabbas hukuncin kisa ne a kansa.
Kasancewar sanin kowa ne cewa a garin nan namu muna da dokoki da al'adunmu kuma manyan hukunce-hukuncenmu ga duk wanda ya taka su. Amma waɗannan mutanen da kake ganin su haka kawai suka zo suke sansana mana ƙasa, ko ɗoyi take ko wani take yi, wannan su suka sani. Don haka ya zama wajibi mu yanke musu hukunci daidai da ya dace a garin nan.
Wannan ya sa tsangori da kuma lissafin da su 'yan bautar ƙasa suke yi ya canja musu tunani, domin ko abin da suke ƙoƙarin gani ba shi suke faruwa da shi a gabansu ba. Auren Kabila.
Ne kuwa jama'a, sarki ya aiko ni, ya ce a gaya muku daga yau sai yau kada wanda ya je ya sake magana da baƙuwar gidan Kande. Idan aka kama mutum ya je ya yi magana da wani, hukuncin sa kisa ne.
Zan ba ku shawara, ya kamata ku gaggawan barin garin nan in ba ka so ku mutu.
Samar da labari Sani M. Idris, tsara labari Ibrahim Eji, ɗaukar nauyin shirin Nasara Production, mataimakin mai shiryawa Aminu Amisko.
Ranke idan Allah ina da tambaya. Rannan kin kawo mana abinci ba tare da mun nemi ki kawo mana ba. Ke musulma ce?
A'a, kawai ku yi abin da na ce.
Auren Kabila. Shiryawa Lawal D. Kawo, ƙaramin su kuma babban su, mataimakin mai bada umarni Ibrahim Ango, wanda ya bada umarni Ibrahim Bala. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Auren Kabila TV, a nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwa muku. Auren Kabila. Shin lissafin yana yi ko kuma ƙare ta ake yi?
Kuma masoyiyata. Kin ga yadda kike nuni da mutane sa. Allah sun ce ban ba shi.
Yanyan yanyan ƙanwata masoyiyata. To ni ƙanwarka ce, amma ni ba masoyiyanka ba ne. Don haka naka gyara kalamanka.
To na ji. Amma me yasa kullum kike maido da hannun agogo baya? Kin fa sani da cewa dukkaninmu darajar soyayya muke ci.
Don Allah mu bar wannan maganar, mu tafi mu je aikin da aka muna.
Shi kenan na ci. Amma dan Allah ki saki fuskar ki ɗan yi murmushi.
Ni ba zan yaudara ba.
To na ji, mu je.
Ko in ci amana in nayi, Allah ba zai ƙyale ba. Allah ba zai bar ni ba, ni ba zan yaudara ba.
Wataran sai labari. Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, mai nema, kana tare da samu. Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, mai nema, kana tare da samu.
Ni ba zan yaudara ba, ko in ci amana in nai Allah ba zai ƙyale ba.
Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri.
A gaskiya wannan abin ya fara ba mu damuwa. Shekara da shekaru ana abu ɗaya.
Gaskiya ne abokina.
Wai me yasa kuke ganin laifina ne? Me yasa kuke ganin laifina ne? Wallahi da ina da iko, ko dan cin mutunci da cin fuskar da mahaifin Najwa yake, wallahi da tuni na rabu da ita. Da na daina zuwa inda take kuma na daina tunanin ta. Amma ba ni da iko, saboda Allah ne ya dasa santa a cikin zuciyata, ba ni kuma da ikon cirewa.
Kana da iko, Musi. Shekara da shekaru, wallahi lokacin da kake ɓatawa da zuwa gurinta, da a neman kuɗinka ka mai da hankali, da yanzu ka mallaki abu na karan kanka, da yanzu ka wuce a kira ka da kalmar talauci.
Wanne ne daga cikin abubuwan da ka lissafa wanda bawa yake yi wa kansa? Wanne ne daga ciki?
Babu ko ɗaya.
Arziki ko talauci, dukkaninsu Allah ne yake bawa ɗan adam, kuma ba zaɓa yake ba, ganin damarsa ce. Ku yarda da ni, wallahi na fi ku san a ce yau ina da
Zan baka abin yi. In har zai sa ka daina ɓata lokacinka akan abin da ba shi da amfani.
Yanzu Najwa ce ba ta da amfani? Najwa kake jifa da waɗannan munanan kalaman naka? To ina so ka sani, yadda nake bibiyar rayuwar Najwa, yadda muke ci gaba da rayuwa da ita a cikin soyayya, tabbas ina da yaƙini a wata duniyar akwai wata macen da ita ma take ɓata lokacinta akan soyayyar wani ɗa namiji. Ina so ka sani ita soyayya halitta ce wanda Allah yake sawa a zukatan bayinsa. Babu wani wanda yake da iko a kansa. Kawai idan za ka taimaka min dan Allah ka taimaka min, idan kuma ba za ka yi ba, wannan kuma ra'ayin.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya ma'abocin karamci.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Zan iya zama?
Bismillah. Ai dama don ku aka tanade shi.
Ni ba zan fita rai ba, mai nema ba zai ƙi
Ka gane ni kuwa?
Kusan haka. Ina tunanin wannan shine ganina da ke na huɗu.
Amma ka tarbe ni kamar wata baƙuwa?
Baƙuwa ce ke mana, tunda ai ban san ki ba, kuma ban san daga ina kike ba. Hasali babu wata alaƙa tsakanina da ke.
Ni da na so na san ka, ai na san ka, na san waye kai. To a taƙaice zan iya rubuta tarihin rayuwarka da abin da kake so da abin da baka so. Abincin da ka fi so da wanda baka so, lokacin baccinka da lokacin tashinka.
To wace ce ke?
Mai ƙaunar ka ce. Zara, Zara.
A'a, ta kuma daga ina haka irin wannan ƙwala kira haka?
Yanzu muka rabu da mutumin.
Wa kenan?
Wa kika fi sanin wanda nake son na gan shi a cikin 'yan kwanakin nan?
To banda dai wahalar da kika ɗaura wa kanki kwana biyu ta Al'amin, ni ban san wata ba.
To shi nake nufi.
Wai kina nufin Al'amin ne ya baki fuska?
Ƙwarai kuwa. Ai duk girma da jiji da kan ɗa namiji, dole za a samu wata macen da za ta karya masa rekod. Akan Al'amin kuwa, wannan macen ba kowa ba ce face ni Jamila.
Tabbas kin ciri tuta.
Ki daina mamaki, yanzu aka soma wasan.
Amma ya abin ya faru?
Na ɗau tsawon lokaci ina jiransa, kwatsam sai na ga shigowarsa, na tashi zuwa inda yake. Bayan mun gaisa da shi, ya bani izinin na zauna.
Kin kuwa san abin da ke fita daga bakin ki?
Ni ko na san abin da nake furtawa, saboda daga bakina suke fitowa, nake furtawa daga leɓɓana. Abin da nake so ka sani, tun lokacin da na fara ganin ka, na yarda da tauhidinka. Na yarda cewa kai mutum ne wanda ya san kima da darajar ɗan adam, wanda babu wulaƙanci ko kuma wulaƙantawa a tattare da rayuwarsa. Tun daga nan ruhina ya zaɓe ka a matsayin abokin tarayya. Na san kuma ba za ka taɓa watsa min ƙasa a ido ba.
Baya daga cikin koyarwarmu wulaƙanta mutane, musamman 'ya'ya mata, domin ku iyaye ne a gare mu. Ya zama wajibi a gare mu mu ba ku kulawa da ta dace da ku. Amma ina so ki sani, sigar da kika yi amfani da ita, ita ce kaɗai matsalar ki. Kada ki zafafa akan dukkanin abin da bai zama mallakin ki ba. Saboda Allah baya taɓa ɗora bawa abin da ya fi ƙarfin shi, sai dai shi bawan ya riga malam masallaci.
Zan so ka yi jihadi ko kuma in ce ceton rai.
Ni ba zan fita rai ba, mai nema ba zai ƙi samu.
Komai zai iya faruwa da ni muddin ka nuna halin ko in kula. Ka sani rashin amincewarka zai iya zama ajali.
Me kike buƙata?
Ka bani dama.
Mai nema ba zai ƙi samu ba.
Ai wato ina gaya miki yau ina jin daɗin zaman gidan nan sosai. Yanayin yadda weekend ɗin nan ba ƙaramin daɗi yake min ba.
Alhaji kenan. To tun dama ai jiki da jini yana son hutu, mu kanmu ba ƙaramin daɗi muke ji ba idan ka kasance a gida tare da mu.
Gaskiya ne. Wato Hajiya, na ji daɗi da Allah ya sa mu biyu ne. Akwai wani abu da na ɗan lura da shi, ban sani ba ko kin kula.
Wallahi ban kula ba.
Ba ki kula da komai tsakanin Haidar da Najwa ba?
Kula da komai ba.
To na fuskanci akwai soyayya a tsakanin Najwa da Haidar. Saboda na lura tun da yaron nan ya dawo daga Kaduna har yanzu baya maganan komawan shi, sun zama rim da taya, kowane lokaci suna cikin farantawa junansu.
Gaskiya ni Alhaji ban lura da haka ba. Amma don Allah Alhaji, ba na so ka yi ma kowane daga ɗaya daga cikinsu auren dole. Kowa ka bar shi ya zaɓi abin da yake so. Choice ɗinsu ne.
To bari in fito miki a mutum. Akwai soyayya a tsakaninsu.
Soyayya kuma?
Ƙwarai kuwa. Amma abin da nake so da ke, ki bi a hankali.
Za ki ce na gaya miki. Kuma idan hakan ta faru ni zan ji daɗi. Saboda in an aurar da su ai bai zama laifi ba. Musamman in sun fuskanci junansu.
Eh, hakan ne, in dai sun fuskanci junansu ba laifi, amma in ba su yi ba gaskiya a bar kowa ya zaɓi abin da yake so, shi ne kawai nawa.
Banda abinki, ke aikin san ba ni da ra'ayin yi wa 'ya'yana auren dole.
Haka ne. Dama hakan ai shi ya fi so tunda yana zama damuwa yanzu.
Shi.
To Allah ya sa mu dace. Amin wa alaikum a'a. Haidar.
Haidar, kana lafiya?
Lafiya lau. Sannu. In ka shiga ka yi kicin akwai abincinka sai ka ɗauka.
Wato shi kin iya ajiye mai abincinsa. Ni kuma muna zaune tare da ke baki fito min da nawa.
Haba Alhaji, yara ne fa. Dole ko mu ya ba mu ci ba ma ajiye musu. Saboda ba shi da inda zai je ci. Gara kai za ka iya zuwa restaurant yanzu ka shiga ka ci. Shi kuma wajen wa zai je? Dole mu ɗin ne mu da mu ba shi. Na'am.
Ina gidan wana tare da ke in je restaurant?
To Alhaji, wai hakan dai na faɗa, amma komai ya dai sai mu hana cikin mu mu ba su. Saboda yara ne ba su da me da mata balle a ce ya je gidan matan shi ya ci ko?
To ba maganar da nake yi ba kenan yanzu a samu su ɗan auri junansu dan abin nan. Amma yanzu abin da za a yi.
Allah ka zaɓa mana abin da ya fi.
Ke ki ɗauko gyalanki. Ki zo ki raka ni mu je Shoprite mu ɗan samu abin taɓa.
Kai, ka ce soyayyan ne ya tashi. To shikenan Alhaji.
Ah! Bari in fito da mota.
To shikenan. Ta dama akwai abin da nake so kuwa.
To ɗauko mayafinki.
Wayyo Allah. To shikenan. Yawwa. A'a, ce yau. Ai sai abin da na zaɓa. Ai shopping zan yi sosai isasshe. Bismillahirrahmanirrahim.
Momi, aya na ga kin canza tasha kuma ai wancan tashan ya fi daɗi.
Na'am. Tashan wannan tashan ana soyayya ne kuma ba shi zan kalla.
To ai momi soyayya ta fi daɗi.
A wurin ku ba. Ni lokacin da za mun aure ma saura sati ɗaya tukunna na sani.
To momi ai ko old fashion ne.
Ni ɗin ne old fashion.
Gara dai ki faɗa mata momi. Wallahi zamanin ku ya fi daɗi.
To kin ji kenan. Kin ji kenan. Kun ga ni kar ku ɗauke ni da surutu domin abban ku na waje na jira na za mu fita tare.
Dama daɗi ba unguwa je ba?
Yana nan a waje jira na yake, mayafi zan ɗauko mu tafi.
Momi fita za ku yi?
Fita za mu yi mana. Yanzu dai zan bar ki a gida dan Allah ki gama komai ki ɗora abinci. Ba wai dai biki iya ba ne dai na koya miki. Ki ɗora abinci kafin mu dawo dan za mu je shan iska. Ke ma haka nake so wata rana da ke da mijinki ku yi saboda ba na son a samu damuwa.
Kar ki manta Kar ki manta ki siyo min chocolate.
To shikenan. Yawwa.
To shikenan zan zo in same ka insha Allah. To shikenan. Yawwa.
Dadi.
Haidar, na ganka a gurguje, lafiya?
A ji ne za ku fita nace bari zan fitar ma da mota.
A ba komai, na riga na fita da ita, na fitar da motan waje. Ina ita umman taku?
Tana ciki gida kawai za ta ɗauko.
To da Allah gaya mata ka ce ta same ni a mota.
Ko yanzu zan kai ku ne?
A'a, Haidar ka zaman ka ba sai ka kai mu ba. Allah ka ce ta yi sauri, to ina mota.
Allah muna gode masa, domin a koda yaushe Allah shine abin godiya.
To, okay, na ji. To yanzu ake ciki?
Abin da ake ciki shine ka shiga mota mu tafi mu je mu sai abin da ya kamata mu saya da za mu yi amfani da shi a can.
Eh, lalle ni ma na yi wannan tunanin, sabila da kaga kudu ne, ba komai nasu ne za mu iya amfani da shi ba.
Nasihar da zan ma a nan ita ce, ba kai ba abokanan banza, abin da ya kai ka ka tsaya ka yi shi, kuma a tsaye da sallah. Duk wani abu da kake, idan lokacin sallah ya yi, a tsaida a je a yi a sauke farali.
Insha Allah duk abubuwan da kike faɗa mun zaki da su.
Wani abin almara da kuma ban al'ajabi, wata alƙarya ce da aka samu gaba ɗaya garin ba sa sallah, babu addini, ba su ma san menene gabas ba ballantana yamma. Sai dai kash, akasin da aka samu, 'yan bauta ƙasa da suka shiga garin domin ganin cewar sun isa musu da ilimi musamman irin na zamani. Sai dai kash, inda gizo yake sakar ba nan ake sarrafawa ba.
Jessica, wai ina kike zuwa ne idan aka aike ki ba kya dawowa da wuri?
Na tsaya jiyo miki wani sabon labari ne.
Sabon labari? Wani irin labari kika samu mu?
Wai ranar Laraba za a je garin Durom tambayo mu Yarima auren Omi.
Zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Menene lissafin kuma menene shirin? Ta ya suke samun diddigen da kuma lissafin? Lallai kam auren kabila.
Ya Allah, Allah ina roƙonka, Allah ka tsare min yayana, Allah ka kare min shi, Allah ka tsare shi da sharrin mutum da sharrin aljan, Allah ka dawo mana da shi gida cikin ƙoshin lafiya.
Haka zalika a hannu ɗaya kuma sarkin garin ya sha alwashin duk wanda aka gani yana ibada kowace iriya ce, idan ba ta gado ba ta uwa da kakanni, to tabbas hukuncin kisa ne a kansa.
Kasancewar sanin kowa ne cewa a garin nan namu muna da dokoki da al'adunmu kuma manya hukunce-hukuncenmu ga duk wanda ya taka su. Amma waɗannan mutanen da kake ganin su haka kawai suka zo suke sansana mana ƙasa, ko ɗoyi take ko wari take yi, wannan su suka sani.
Don haka ya zama wajibi
mu yanke musu hukunci daidai da ya dace a garin nan.
Wannan ya sa tsangori da kuma lissafin da su 'yan bautar ƙasa suke yi ya canja musu tunani, domin ko abin da suke ƙoƙarin gani ba shi suke faruwa da shi a gabansu ba. Auren kabila.
Ne kuwa jama'a, sarki ya aiko ni, ya ce a gaya muku daga yau sai yau kada wanda ya je ya sake magana da baƙuwar gidan Kande. Idan aka kama mutum ya je ya yi magana da wani, to hukuncin sa kisa ne.
Zan ba ku shawara, ya kamata ku gaggawan barin garin nan in ba ka so ku mutu.
Samar da labari Sani M. Idris, tsara labari Ibrahim Eji, ɗaukar nauyin shirin Nasara Production, mataimakin mai shiryawa Aminu Amisko.
Ranke idan Allah ina da tambaya. Rannan kin kawo mana abinci ba tare da mun nemi ki kawo mana ba. Ke musulma ce?
A'a, kawai ku yi abin da na ce.
Auren kabila.
Auren kabila. Shiryawa Lawal D. Kawo, ƙaramin su kuma babban su, mataimakin mai bada umarni Ibrahim Ango, wanda ya bada umarni Ibrahim Bala. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Auren Kabila TV, a nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku. Auren kabila. Shin lissafin yana yi ko kuma ƙare ta ake yi?
Wai dan Allah, wannan irin jarababbe ne kai, mai naci, mara zuciya. Duk wani abin da za a yi maka dan ganin an raba ka da Najuwa, amma ka ƙi ji.
Da a ce mutum yana sanin ajalinsa, ina da tabbacin cewa ba za ka taɓa tunkara hanyar da ajalinka yake ba. Haka zalika, idan aka ce abu kaza ne mahaɗin rayuwarka, na tabbata duk rintsi, duk zafi sai ka nemi wannan abin domin ka rayu. Ni Najuwa ita ce mahaɗin rayuwata, kuma ba zan taɓa ragawa ba, kuma ba zan taɓa tsayawa ba har sai na mallake ta.
To ni gobarar daji ba na jin ruwa ko iska, sai na cinye dokar dajin ka, kuma haka zan yi wa soyayyarka da Najuwa.
Murucin kan dutse ne ni, ban fito ba sai da na shirya.
Tururin da ke cikin zafin wutan daji ya fi ƙarfin dutse, ballantana wani muruci, kuma sai na tabbatar ma da haka.
Allah sarki, iska na wahalar da mai kayan kara, wai har da sukari a gurin layya. Ai da ma zuwa kai Ka samu wacce ta dace da kai, ka daina wahalar da zuciyarka akan abin da ba za ka taɓa samu ba. Ina mai tabbatar maka da cewa yadda na shiga zuciyar Najwa ba zan taɓa fita ba. Shi ake kira Mahadi Katuli.
Ba zan taɓa raga maka ba, sai ka zama tarihi a cikin zuciyar Najwa.
Baby na. Kullum sake jina nake sabo a cikin duniyar so. Ko kuma in ce tamkar jiya. Wato a kowane wani lokaci wuni guda ba tare da ganin ki a cikin gidan nan, jina nake tamkar mutum ya shekara 1000 ba tare da ganin hasken rana ba. Rayuwar ki ƙarin gwiwa take ƙara min a duniya.
Jini ɗaya ne ke gudana a cikin jikinmu Muhsin. Ina sake gazgata haka ne daga kalamanka, saboda abin da yake damuna shi kake furta a matsayin damuwanka.
Allah sarki raina. A'a, rayuwar mu a aljanna muke tare da ƴaƴanmu Hassan da Hussaini. Rayuwa mara yankewa, rayuwa ta har abada, mai cike da farin ciki da annashuwa da jin daɗi.
Ka daina fassara min abin da ke cikin zuciyata, saboda tanadi ne wanda ba na son duniya ta sani. So nake labarin soyayyarmu ya zaga duniya, a rinƙa karanta shi kamar littafin Iliya ɗan mai ƙarfi.
Insha Allah wannan mafarkin naki ko kuma in ce wannan addu'a tamu karɓaɓɓiya ce. Allah zai amsa.
Ni ma ina da yaƙinin haka a rayuwa.
A'a, me kuma ya sa ki dariya? To shikenan, zan tafi.
Daga zuwa, gaskiya ni dai ba zan yadda ba, sai dai dama idan gun wata ka zo.
Ah, subhanallahi. To kada na sake jin wannan kalmar ta fito daga bakinki, domin ba zan taɓa yafe wa zuciyarki ba. Da ke kaɗai zan yi rayuwa a duniya, kuma da ke kaɗai zan yi rayuwa a duniya. Dan Allah, ki sake wannan kalmar.
A'a, ya na ga kamar ba kya son tafiyar ne? Ko yau ba kya son fita ne?
Wallahi hankalina ne ya gaza kwanciya. Ina gudun kar ki je ki saki jiki da Al'amin, Juwairiya ta gan ku.
To sai me idan ta gan mu? Shikenan dan sun samu matsala ba zai kula wata ba? Wannan ai hauka ne. Don Allah ki cire wannan abun a ranki.
Baki san haukan Juwairiya ba ne.
In dai akan Al'amin ne, duk haukan da za ta yi sai dai ta yi. Amma wallahi sai na mallake shi. Sai na yi rayuwa da shi, kuma ko a gabanta sai na maimaita wannan maganar. Ki shige mu je, idan kuma zuciyarki ta karaya, ki koma gida.
Mu je, Allah ya kauda ɓacin rana.
To amin.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Me sunan baba? Yaron nan ko ina yayi? Ko baya cikin gidan ne? Oh. Na'am, me sunan baba?
Sai kin dawo.
Wallahi na dawo. Ka ganni nan dai gashi na ɗan ɗebo ɗan rana da gajiya. Yawwa, dama Allah Allah nake in zo in tarar da kai a gida. Sabida fitan nan da ka ganni na yi, sabida kai na yi.
To Allah ya sa alheri.
Amin, alkhairin ce ma. Ɗan tsaya daga can. To me sunan baba, daga gurin Alhaji nake.
Allah ya sa alkhairi.
Saboda zaman ka a gida yana damuna. Na je na tattauna da shi, na mishi bayani, ya ce ba matsala, za ka iya fara zuwa gurinsa, ka fara zama a gurin shi kafin nan kai ma Allah ya yassare maka naka.
Amma Umma, na ji daɗi sosai. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin, mai sunan baba.
Ka san gwara ka tsira da sana'arka ko ba komai, ka fi ƙarfin a wulaƙanta. Ka san ka tashi da safe ka tafi gurin sana'arka ko a cikin abokanai ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba a gare ka.
Haka ne Umma. Kuma insha Allah ba zan baki.
Na sani mai sunan baba. Abin da nake so da kai, ka riƙe amana, ka tsaya akan gaskiya. Kar ka kuskura kuma ka canza akan haka. Domin duk mai gaskiya ba zai taɓa taɓewa ba.
Insha Allah Umma, zan ɗora daga tarbiyyar. Ba zan taɓa baki kunya ba, Allah ya yarda.
Allah Ubangiji ya maka albarka. Wani ka ci abincin da na ajiye maka kafin na fita?
Ai kin san daɗin abinci, ba zan iya zama ba tare da ina ci wannan abincin ba.
Anya mai sunan babana. Ko dai ka koma halin ne ka je ka ɗanɗana kafin na dawo. To shi kenan dai, Allah ya wa rayuwa albarka. Yanzu dai sai ka sa a zuciyarka cewa wannan baccin nan da kake ya fa wuce.
Insha Allah.
Ka sa a rai da zarar an yi sallan asuba a yi roƙon Allah kuma sai a tafi gurin sana'a.
In Allah ya yarda.
To ni dai bara na shiga na ɗan.
Ka san naman nan sai na samu. Gaskiya ba zan ɓoye ma ba. Mutanen nan sun iya abinci. Ga farfesu tsafta.
Abin da nake ta faɗa maka kenan. Shi yasa kullum ban da wajen cin abinci da ya wuce nan wajen. Saboda sun iya abinci ga kuma tsafta.
Na yarda wallahi. Ka san me? Tsoro na ɗaya tak.
Na me kenan?
Idan na biye maka, na rantse ma Allah zai sa. Ko? Saboda momi na babu abin da ta tsana kamar ta yi girki ta ci.
Ai kuwa ta zan mata ta ƙauye. Na san idan ta ci ba za ta taɓa ganin laifinka ba.
Lallai za ka turo match.
Ba wani match. Yanzu dai kai sauri ka ƙarasa cin abincinka mu tashi mu yi gaba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ina cikin kusa. Ka manta da cewa a baya kai kake faɗa mun dinga karɓar uzurin mutane.
Tabbas ni na faɗa maka haka. Amma wannan zuwan nata na san dalilin shi. Shi yasa nake ƙoƙarin dakatar da ita tun kan ta furta abin da take so ta furta.
Har yaushe za ka ci gaba da rayuwa da wannan tabakara? Ni ba zan fita rai ba.
Me kuma ya kawo ki nan?
Mai nema ba zai ƙi samu ba.
Ina son magana da kai.
Dawa.
Da kai. Wannan shine roƙona a gare ka, ka bani damar shiga rayuwarka. Ina mai tabbatar maka ba za ka yi da na sani ba.
Dukkan ku haka kuke. Daga farko rimi-rimi kamar za ku yi abin arziki. Amma daga ƙarshe idan kuka samu abin da kuke so sai kun gasa wa mutum aya a hannunsa. To ki sani ina baki shawara, ni yanzu ban da lokacin yin soyayya. Kuma ina sake baki shawara tun kan dare ya miki, ki je can ki samu wanda ya daidai da ke.
Ba soyayya ta zamani nake so mu yi da kai ba. Rayuwa nake so mu yi da kai mara ƙarshe. Mu rayu cikin gidaje biyu da Allah ya halitta, rayuwar duniya da kuma aljanna. Wallahi na shirya rayuwa da kai. Ko yanzu ma a ɗaura. Ko a nan idan ka amince ba sai an je masallaci ba.
Kina hauka ne?
Ban sani ba. Idan ma ina yi, ai mai dalili ne. Tunda so nake wa, ni kallon mijina nake maka. Kuma wallahi babu yanda za a yi na rabu da kai. Ko da aure kai, ko mutuwa kai, ba zan rabu da kai.
Ba zan fita rai ba, mai nema ba zai ƙi samu ba. Ba zan sare ba, in har da raina da numfashi.
Ya ne? Lafiya ke.
Jamila! Jamila!
Jamila! Haba Jamila. Wai dan Allah me ya faɗa miki haka da ya ɗugun zuma hankali?
Haba dan Allah, mutum kamar wayayye sai matsala kamar wata tsohuwar mota?
Al'amin kenan. Duk abin da yake yi yana sane, kawai yana gudun kar ya jefa rayuwarki cikin wani hali ne.
Wani hali kuma?
Juwairiya mana.
Ai ba Juwairiya ba, ko ma juyayya ce. Sai na san duk yanda na yi na mallaki Al'amin. Ke dai ki zuba ido za ki ba da labari. Da me take ji da shi kuma da me take taƙama? To ko aman wuta take yi sai na auri Al'amin. Sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Haɗuwar ku ba za ta yi kyau ba.
Ta ma yi kyau mana, muna nan da ke za ki gani.
Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, yana tare da samu.
Kamfan English Center ta yi fice wajen koyar da gangariyar Turanci. Yi amfani da wannan damar domin koyon Turanci daga farko ko bunƙasa Turancinka. Yanzu dai Kamfan English Center ta buɗe registration na ajin mutum ɗaya, ajin mutum 10, ajin mutum 25 ko kuwa ajin mutane da yawa. Muna karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi da safe ko da yamma, a ranakun Alhamis da Juma'a ko Litinin da Talata da Laraba kuwa da daddare. Ofishinmu na nan a Kabuga, Jambulo Daura da Postgate. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi. Sanarwa daga Anas Aminu Kamfa, Darakta.